A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin watan bushewa, kamar ka ga wani waje ya bushe, misali bushewar ta misali jikinka ne ko wani wuri wanda yake busasshe, bushewar dai wani abu. Ga abin da Shafar Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 377, babu ya'i, babi da yake magana akan harfin ya'i, yake cewa lallai duk wanda ya yi mafarki ya ga ya wani abu nashi ya bushe, to lallai wannan yana nuna cewa mai yiwuwa a aminci zai samu bayan tsoro da ya samu mai tsanani. Bushewa misali, kamar misali a ce kogi ne ya ƙafe ya bushe, kamar yadda misali suka yi amfani wajen fassara wannan mafarkin da aya da ta zo a cikin suratu Ɗaha, watan a sura aya ta 77, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wadrib lahum tariqan fil bahri yabasan wala takafu darakan wala takshi. Saboda haka wannan ayar sai suka fassara, suka ɗauke ta, suka yi amfani wajen fassara mafarkin bushewa da kisa Annabi Musa alaihi salatu wasalam lokacin da Fir'auna da shi da jama'ansa suka biyo shi domin su kashe su, kogi ya bushe suka wuce. Bayan sun wuce, Fir'auna da shi da jama'an suka shiga suka faɗa, kuma ruwa ya cinye su. Wanda yake yana da rashin lafiya ya yi mafarkin bushewa a cikin mafarkinsa, to lallai mai yiwuwa in Allah ya taimake shi zai samu waraka, kuma in Allah ya taimake zai samu afuwa daga cikin wannan jinya ɗin. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.